Zai ginu ne akan sunna. Alhamdulillah, nakan ji in ana ɗaura aure ana cewa an baka ita akan sunna. To kaga kenan har yanzu sunna na da kima a wurin mutanenmu. Da wannan zaka ma iya kafa dalili kan gidanka fa zaka gina shi ne kan sunna. Kaga in zaka gina gida kan sunna sai ka kula. Misali wannan hadisin da Imam Bukhari ya ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wasallama sun yi alƙawari da mala'ika za su haɗu bayan la'asar, amma bai ga ya zo ba bayan la'asar. Yana ta jira, yana ta jira, can sai ya ga wani ɗan kare ɗan kwikwiyo ya fito daga ƙarƙashin gadon Aisha ya fice. Yana wucewa sai mala'ika ya bayyana. Sai mala'ika yake gaya ma, ai mu ma'ashar mala'ika la nadkhulu baitan fihi kalbun wala sura. Wato ai mu mala'iku gaba ɗaya ba mu shiga duk gidan da yake akwai hoto ko kare. Kaga a nan wurin kenan a ƙa'idar sunna gidajen musulmi na ƙwarai kar ya samu an aje hotuna da karnuka. Wannan ba ɗabi'ar mu ba ne, saboda ga hadisi ingantacce Annabi sallallahu alaihi yana gaya mana wato mala'ika baya shiga gidan da yake akwai waɗannan. To ballantana a ce ga layu da wani zanin saki da aka ajiye da wani guru ko da kuma wani itace da aka dasa ko kuma wata kaza durgu ko mai buri da ake kiwo saboda kare ka ko kare ta daga wani sharri. Kaga nan gida ya rushe kenan. Dole ne tun a marhalar farko a daidaita dokokin da za su yi hukunci a gidan nan. Allah ya ce, annabi ya ce, akan fassarar musulmin farko, to sai kaga kuna gane yaran juna. Kuma wannan zai fi fitowa fili in kuna karatu daga tushe ɗaya, to za ku fi gane yaran juna. Saboda la'akari da lokaci ba sai mun yalwata a wannan ba, amma yana da kyau mu kula da wannan ka'idan. Lokaci ko? A bayan an kira sallah ƙarfe nawa ake yi? Zan samu minti kamar nawa? Tayyib, tayyib. Faddal.
Shi mai.